Wannan ita ce soyayya wato ta gaskiya, sannan kuma wato soyayya da amfani da lokaci. Idan ka gaskata soyayyarka ga mutum, ka koyi jira, da saboda jira na da matuƙar amfani. Kada ku manta ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, inda za mu ci gaba da kawo muku wato Hausa novels, wato abubuwan da suka shafi labaran wato Hausa da kuma ƙirƙire-ƙirƙire da kuma tarihi da sauransu. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Soyayya ba koyaushe take nufin yanzu ba. Wani lokaci soyayya tana nufin haƙuri, juriya da kuma wato dauriya. Idan kana son mutum da gaske, ba za ka gaggauta ba, ba za ka tilasta ba, ba za ka tilasta lokaci ba. Don saboda shi soyayya ba takura ba ne, ƙoƙarin jan hankalin mutum ne da kuma haƙuri da juriya da kuma jiran lokaci. Ba za ka matsa wa ƙaddara ba, don saboda idan Allah ya nufa za ku yi rayuwa da mutum, to babu wani mahaluki da ya isa wato ya raba. Wataƙila yau ba lokacin ka ba ne, wataƙila rayuwa tana gyara ku duka daban-daban, domin idan lokaci ya yi, ku dace kamar yadda aka rubuta tun asali. Wato misali, idan kai ka girme ta, ita kuma tana ƙarama, to lokaci yana ba ku dama domin a rinƙa jan wannan wato soyayya da za ta samu ta girma, ita ma ta mallaki hankalin kanta. Da a wannan lokacin ne za ku samu wato ku daidaita hankalinku ya zo kusan ɗaya, domin tun da kai ka girme ta, har abada ba za ta iya lissafo hankalin naka ba. Soyayya ta gaskiya ba ta mutuwa saboda nisa, ba ta shuɗewa saboda jinkiri, tana koyon ta jira. Sabida mutum yana nisa ko yana wani gari, tana wani gari, soyayyar gaskiya ba ta shuɗewa sannan kuma ba ta yin nisa. Har abada idan kana son mutum ko kina son mutum tsakani da Allah har zuciyarki, to ko da wani abu ya haɗa ku kun rabu, daga zaran kun haɗu, wannan soyayyar za ta famu, za ta mutu. Kuna haɗuwa kawai sai ku ji shauƙin soyayya. Wannan ita ce soyayyar gaskiya. Soyayyar gaskiya tana koya ta jira. Za ka iya haƙuri ko kuma ki haƙuri saboda ɗan wasu dalilai. Misali, ko lokacin auren bai yi ba. Misali, za a sa rana shekara ko kuma wato ɗan wasu dalilai na rashin girman wato yarinya ko kuma a rashin samun shi wannan mijin. Idan aka yi haƙuri aka jira, sai Allah ya warware komai. Domin idan soyayya ta gaskiya ce kuma idan ƙaddara ta tsara hakan, gobe za ta sake haɗa ku, to tilas sai kun sake haɗuwa. Wannan ita ce taƙaitacce wato labari akan muhimmin soyayya. Kada ku manta ku wato danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Wannan tasha tamu inda za mu ci gaba da daɗin kawo muku wato labarurruka na soyayya da kuma labarurruka.